To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Al'amura na daɗarin caɓewa a fagen siyasar Kenya, wata babbar kwamishinar zaɓe ta yi murabus, sannan shugaban hukumar zaɓen ya buƙaci wasu ma'aikatansa da su aje aikin. Shugaba Xi Jinping ya bayyana wata gagarumar ajanda a dangantakar China da ƙasashen waje a taron shekara biyar-biyar na jam'iyyarsa ta kwaminisanci. Akwai kuma rahoto daga Najeriya kan yadda macizai suka addabi wasu yankunan arewacin ƙasar. A makon gobe ran Alhamis aka shirya sake gudanar da zaɓen shugaban Kenya. To amma abubuwan da suka faru yau sun sa ana tababa game da yin sahihin zaɓe. Yau wata kwamishinar zaɓe Roselyn Akombe ta yi murabus kuma ta tsere zuwa Amurka bisa zargin ana barazanar kashe ta. Sannan shugaban hukumar zaɓe ya ce ya kamata a yi sauye-sauye kuma 'yan siyasa su daina yin katsalandan. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Magoya bayan 'yan adawa sun sake kawo cikas ga yunkurin horas da ma'aikatan hukumar zaɓe. Jami'an hukumar na fargaba game da tsaron lafiyarsu. Wani sanata na jam'iyyar adawa ne ya jagoranci wannan yamutsin a yammacin Kenya. Haka kuma a Nairobi, jagoran gamayyar jam'iyyun adawa ya ce tilas ne a dakatar da sake zaɓen da aka shirya yi.
Ba za mu shiga zaɓen da hukumar da wasu 'yan kalilan daga cikin kwamishinoninta ke juya shugabanta ba, don haka ne a yau muke sauya kiran da muke yi daga ba sauye-sauye ba zaɓe zuwa babu zaɓe a watan Oktoba.
Wannan shine musabbabin rikicin siyasar da ake. Daga bisani kotun kolin ƙasar ta soke sakamakon zaɓen tare da bada umarnin sake shi. To amma hukumar zaɓen ta ce al'amura ba sa tafiya daidai.
Na yi ta ƙoƙarin kawo sauye-sauye da dama, amma mafi yawancin kwamishinonin ba sa amincewa da shawarwarin nawa. Kuma a ƙarƙashin irin wannan yanayi, da wuya ka tabbatar da yin sahihin zaɓe cikin gaskiya da adalci.
Wannan 'yan sa'o'i kenan bayan wata babbar kwamishiniya a hukumar, Dr. Roselyn Akombe, ta ajiye aikinta ta kuma tsere zuwa New York. A halin da hukumar take ciki a yanzu, ba za ta tabbatar da yin sahihin zaɓe ba ranar 26 ga watan Oktoba. Shugaba Uhuru Kenyatta ya zaƙu a sake zaɓen, sai dai kuma babban abokin hamayyarsa Raila Odinga ya yi kiran da jama'a su yi zanga-zanga a ranar zaɓen.
Shugaban China Xi Jinping ya nuna cewa ƙasarsa na shirin ƙara taka rawa a harkokin ƙasashen duniya. Mr. Xi ya gaya wa taron da jam'iyyarsa ta kwaminisanci ke shiryawa duk shekara biyar biyar cewa China tana da burin zama ƙasar da za a ƙara damawa da ita ta huskar siyasa da tattalin arziki nan da tsakiyar wannan ƙarnin. Ga dai rahoton Ibrahim Isa.
Ga jam'iyyar kwaminisanci a China, ruwan sama ba matsala ba ne, hasali ma an kafa ta ne don shawo kan kowane irin yanayi. Don haka a zauren taron ma babu wani abu da ya rage wa taron karsashi. A wani jawabi cike da kishin ƙasa, Xi Jinping ya yi amanar cewa jam'iyyar kwaminisanci ce kaɗai za ta cika wa China burinta.
Mu yi aiki tuƙuru, mu gina ƙasarmu, mu yi nasarar kafa aƙidar gurguzu ta Sinawa, mu yi nasarar biya wa Sinawa muradunsu.
Yayin da kafafen yada labaran ƙasar ke ba da labarin babban taron, a waje kuma jama'a na gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Wannan mutumin na cewa ne ni ba da matsala da bunƙasar China, amma ina fata mu ma wata rana za mu samu demokuraɗiyya. Ga mutane da dama, babban taron dai takurawa ne kawai. Kwana da kwanaki kenan da aka tsaurara tsaro a Beijing, inda aka ƙara sa ido kan jama'a tare da ƙara yawan jami'an tsaro da ke sintiri a unguwanni. Akwai lokacin da aka sa ran Mr. Xi zai kawo gyara ga siyasar ƙasar, amma maimakon haka ya cinye wa'adin mulkinsa na farko yana ƙoƙarin ganin bayan abokan hamayyarsa. Bayan jawabin nasa, saƙon a bayyane ke ƙarara cewa ƙasar, wadda ita ce ta biyu mai ƙarfin tattalin arziki a duniya, za ta ci gaba da kasancewa mai bin tsarin jam'iyya ɗaya. Idan ma wani na kokwanton hakan, to yanzu Mr. Xi ya kawar da wannan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Madagascar, ma'aikatar lahiya ta ce wata annoba ta hallaka mutane 74 a watanni 2 da suka wuce, wasu fiye da 800 kuma sun kamu, kuma cutar tana yaɗuwa nan da nan.
A rihe makarantu da jami'o'i a Antananarivo, babban birnin ƙasar, don hana bazuwar cutar. 'Yan sanda a Togo sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa jama'a a birnin Lome yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da gwamnati. An kuma yi taho mu gama tsakanin magoya bayan 'yan adawa da 'yan sandan a wasu biranen. Masu zanga-zangar na neman kawo ƙarshen mulkin iyalin Yasimbe na shekara 50. A kowace shekara maciji kan sari kusan mutane miliyan 5.5 a faɗin duniya. Daga cikinsu 80,000 zuwa 130,000 kan rasa rayukansu, in ji Hukumar Lahiya ta Duniya. To Najeriya tana daga cikin ƙasashen da macizan suka yi addaba. Kuma wakilinmu Isa Khalid ya ziyarci yankin Kaltungo da ke jihar Gombe, ɗaya daga cikin wuraren da matsalar ta kamari a Najeriya.
Dubban mutane ne dai macizai kan sara a duk shekara a Najeriya, da damansu kuma kan rasa rayukansu. Jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar na ɗaya daga cikin yankunan da matsalar tafi kamari. Al'ummomi a wannan yanki, musamman a karkara, na rayuwa tutur cikin fargaba da barazanar saran maciji. Maina Alhassan na ɗaya daga cikin ɗimbin manoma da ke rayuwa a wannan yanki a garin Kaltungo. A shekarun baya-bayan nan dai matuƙar ƙaruwa adadin macizan a wannan yanki ta sa manoma irin su Maina Alhassan kasancewa da zaɓi biyu kacal masu wahala, in ma su yi watsi da gonakinsu ko kuma ci gaba da jefa rayuwarsu cikin haɗari na saran maciji.
To idan muka bar noma yanzu misali, ai ba wanda zai tallafa mana. A halin wannan fargaban dole ne mu fito mu yunkura mu daidai gwargwado, Allah ke kiyaye mana sauran wannan abubuwa.
Samun magani cikin gaggawa dai na da matuƙar muhimmanci, amma kuma samun cibiyoyin jinya na da matuƙar wahala. Nan dai asibitin jinya saran maciji ne da ke garin Kaltungo, ɗaya daga cikin asibitoci na musamman da ake da su a Najeriya domin jinya saran maciji. Kuma wasu waɗanda aka kawo su nan domin jinya an kawo su ne daga wurare masu nisa, ɗaruruwan kilomitoci, duk da cewa awannin farko na da matuƙar muhimmanci ga duk wanda maciji ya sara. Wannan ita ce babbar mai laifin, wato kububuwa. Komai ƙanƙantar yaro ba ta barinsa, kuma komai tsufan mutum ba ta ƙyale shi. Ko baya ga kububuwa akwai kuma gamsheƙa da kasa da dai sauransu. Wannan dattijuwar mai shekaru 80 cewa ta yi kwananta 3 a sume bayan da kububuwa ta sare ta.
Kwana 3 a gida shine an kawo ne ma. Lokaci ma ba ni da hankali ba. Inda aka yi aka kawo ni ma sai nan na zo nan farka.
Ba a dai sarrafa maganin dafin macijin a Najeriya, saboda haka sai an kai samfurin dafin macijin daga Najeriya zuwa yankin kudancin Amurka da kuma ƙasar Birtaniya, kana a sarrafa maganin da ake buƙata a Najeriya. A wasu lokutan dai maganin kan ƙare karkaf a cibiyoyin jinya kamar ta Kaltungo.
A yanzu kana gani muna samun mutane wajen 12 a rana, kamar jiya ma 17, amma average din shine 12 kowane rana. So a wata akalla muna samu 350. A shekara kuma za mu buga average din 3,500.
Ƙwararru sun yi imanin cewa ko ba ga samar da magani a kan kari, samar da ƙarin ƙwararrun ma'aikatan jinya da kuma wayar da kan jama'a kan yadda za su kauce wa saran maciji za su taimaka matuƙa wajen shawo kan matsalar. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Kaltungo, jihar Gombe a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, a gasar cin kofin zakarin Turai ana karawa daban-daban yanzu haka. Daga cikinsu Chelsea na karawa da Roma, Barcelona kuma da Olympiacos, sannan Manchester United da Benfica. An dawo hutun rabin lokaci kuma Chelsea da Roma kowa na da ci biyu, Barcelona na da ci 1, Olympiacos na nema. Manchester United da Benfica kuma babu wanda ya ci ƙwallo a tsakaninsu. Ghana za ta kara da Mali a zagayen kwata finals na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na 'yan ƙasar da shekara 17 bayan ta doke Niger da ci 2-0 a Mumbai a India. Ghana tana neman ɗaukar kofin a karo na uku, yayin da ita kuma Mali ke fatan ɗaukar wani kofin duniya a karon farko. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.